A ‘yan uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma annabinsa ne. Tsira da amincin Allah ta tabbata kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huɗuba tana faɗakar da mu game da muhimmancin wato auratayya. Lallai musulmai maza da mata, mu kwana da sanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sunnanta mana aure a tsakankaninmu, ya sanya wannan aure ya zamanto sunna ne na annabawansa, haka ne sunna ne na manzanninsa, kama daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ma annabawan da suke gabaninsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a yi aure a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ku aurar da kuyangenku ga waɗanda suke bayi na ƙwarai a cikinku, mazan ƙwarai da mata ƙwarai, a haɗa su auratayya. Idan kuna ganin talauci tana hana yin aure, ko waɗannan da suke buƙatar aure ba su da wadata, to Allah Maɗaukakin Sarki zai wadace su daga falalarsa. Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Kuma waɗanda ba su samu halin yin aure ba, su kame, su kama kawunansu, su hana kawunansu aikata abin da yake aikin alfasha ko zina ko sabon Allah. Ya ku ‘yan uwa, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kuɗaitar da mu game da aure, ya kuɗaitar da mu matuƙar kuɗaitarwa. Ba ta yadda za a yi ɗan adam ya wadata ga barin aure, sawa'un namiji ko ta mace, face rayuwarsa da zamanto wato rayuwa wanda take naƙasasciya. Rayuwarsa ba za ta gama kammaluwa ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rayuwar mu, mu ɗan adam, rayuwa ce wanda take alaƙa ta kud da kud tsakanin junanmu, mazanmu da matanmu. Ba ta yadda za a yi ɗan adam ya fice daga cikin wannan ɗabi'a da kuma halittar da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa, halitta kuma wanda take mai matuƙar kyawu. Kowane irin mutum ne ba zai fita daga cikin irin wannan yanayin ba. Ya ku ‘yan uwa, idan muka duba Allah Maɗaukakin Sarki ko da ya halicci babanmu Annabi Adam alaihi salam, Allah da ya ga dama sai ya ƙyale Annabi Adam shi kaɗai, ko ba zai hana Allah Maɗaukakin Sarki halittar sauran bayin ba. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ga Annabi Adam ba zai samu natsuwa ba a zamansa shi kaɗai. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗebo daga wani ɓangare na jikinsa ya halitta masa matarsa, sabida ya samu natsuwa zuwa gare ta, ita kuma ta ɗebe masa kewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sunnanta wannan, ita ce sunna ta samuwar sauran halittun wato bil adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan ita ce rayuwar bil adam ta hanyar da za a samar da ɗan adam. Hanya ce wanda za a halicci halittu waɗanda suke su ne mafiya daraja a cikin halittun da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, wato zuriyar Annabi Adam. Allah Maɗaukakin Sarki ce, ku duba ku ga, shi Allah shi ne wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sa'an nan kuma ya ɗebo daga wannan rai ya halitta masa matarsa. A cikin Alƙur'ani har wa yau Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa yana daga cikin ayoyinsa ya halitta muku matayenku daga jikinku, saboda ku samu natsuwa a gare su. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya soyayya da kuma ƙauna a tsakaninku. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta, misali ya ce, ɗan adam zai iya auren dabba, to da ya za a samu wannan rayuwar? Ashe an halicce mu gaba ɗayan mu maza kawai, amma idan muna buƙatar mata sai mu nemo dabbobi mu aure su. Kun ga da rayuwar Ba ta gama kammaluwa ba, rayuwa ba za ta yi daɗi ba, ta ya za a ce za ka auro dabba? Don haka, tun da haka ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ɗabi'ar ɗan adam, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana a cikin addinin Musulunci shari'a yadda za a yi auren nan, kowa ya kai ga biyan buƙatansa da samun natsuwansa ta hanya wanda take ita ce mafi kyawu, mafi kammala, mafi tsafta da tsarkakuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya fara da Annabi Adam alaihi salam, haka nan ya biyo da annabawa a bayansa har aka kai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine shikamakon annabawa. Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ai mun aiko manzanni a gabanka, kuma su ɗin ma mun sanya musu mata da kuma zurriya. Bi ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce su su yi aure, sa'an nan kuma su hayayyafa. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwansa, ya bar a bayansa akwai matan aure guda tara. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki bai sanya mana wannan hanya ta auratayya da hayayyafa a tsakaninmu ba, sai don ya gama cikita mana wato mutunci na ɗan adam. Ɗan adam ya zamana ɗan adam mai ƙima, mai daraja, mai martaba, ta hanyar samar da ɗa wanda yake aka samar da shi ta hanyar aure. Allah ya yi haka ne don ya tsarkaka halittarmu da kuma ɗabi'unmu, kada ya zamana mazanmu da matanmu muna aukawa juna kamar yadda dabbobi suke aukawa junarsu. Don idan babu wannan hanya ta auratayya ta shari'ar Musulunci, to mutane za su koma su zamanto tamkar dabbobi. Allah ya tsare mu. Don haka ya ku yan uwa, ya kamata mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga wannan ni'imar da ya mana da kuma shari'ar da ya shar'anta mana. Mu karɓi wannan ni'imar hannu bibbiyu, mu rinƙa wato aikata abin da ya umarce mu ta hanyar yawaita auratayya da kuma ƙauracewa abin da yake zina da kuma aikin alfasha. Mu ƙauracewa dukkan hanyoyin da Iblis yake ƙawatawa ɗan adam na hanyar biyan buƙatansa. Da haka ya kamata ga duk wanda ya ga yana buƙatar yin aure, ya yi aure a daidai lokacin da yake buƙata, a daidai lokacin da ya samu halin yin wannan auren, sawa'un wannan mutumin shekarunsa ‘yan kaɗan ne ko kuma shekaru da yawa ne. Addinin Musulunci bai taɓa shar'anta ga shekarun da za a yi aure ba. Hatta yaro ƙarami ko ɗan shekara 11 ne ko shekara 10 ne ya ga yana buƙatar aure, addinin Musulunci ya yarda idan akwai hali a masa aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ku taron matasa, duk wanda ya samu hali a cikinku to ya yi aure. Shi wannan auren shi yake iya kare idanun mutum daga kallon abin da yake haramu. Shi yake iya ba al'auran mutum kariya daga aikata abin da yake haramu. Annabi ya ce, to wanda kuma bai samu hali ba, na umarce shi da ya rinka yin azumi. Shi azumi, Annabi ya ce, yakan taimaka wurin rage sha'awa, ba wai yakan hana sha'awar gaba ɗaya, amma yakan taimaka wurin rage wannan sha'awa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka mutumin da ya ga mace ɗaya ta wadashe shi, falillahi alhamdu, ya tsaya nan. Wanda ko ya ga yana buƙatar ƙari, to Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ƙari ta hanyoyi guda biyu. Abu na farko, ko ka samo kuyanga ko kuyangi ka sayo idan akwai su a yanzu. Hanya ta biyu kuma ita ce ka ƙara mace biyu zuwa uku har zuwa huɗu. Sa'an nan idan ka ga ka wadata, falillahi alhamdu. Idan ka ga baka wadata ba, nan ɗin ma akwai ragowar kuyangin, su ba iyakan shi adadin kuyangin da zaka aura ba. To duk wanda ya tsaya akan wannan, to Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda masa akan wannan tsarin, ya auri mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, sa'an nan ya nemo kuyangi kuma ya haɗa. Allah Maɗaukakin Sarki ce ku auri abin da ya muku daɗi ko abin da ya burge ku na daga mata. Ku auri mata bibbiyu, Ko uku uku ko hurhudu. Idan ka ga kana tsoron kada ka zamanto kai ba za ka iya adalci a tsakankanin matanka ba, to ka tsaya akan mace guda ɗaya, ko kuma ku samo abin da hannayenku na dama suka mallaka muku, wato ku yangi kenan. Duk wanda ya ƙetare wa'annan hanyoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana, ba aure ba, ba kuyangi ba, ya biyo ta wa'ansu hanyoyi na biyar sha'awarsa, to wannan mutumin ya ƙetare iyaka, ya yi ta'addanci a cikin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya yabi bayansa muminai, ya ce su ne waɗanda suke sun tsare farjojinsu matuƙar tsarewa sai ga matayensu ko kuma abin da hannayensu na dama suka mallaka musu. Duk wanda ya nemi koma bayan wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ce, to waɗannan su ne waɗanda suke ‘yan ta'adda. Allah tsare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawatar akan waɗanda suke masu ƙetare iyaka, matuƙar wato tsawatarwa. Allah ya yi tsawatarwa mai tsanani a kansu, kuma Allah ya sanya musu uquba a nan duniya da ma lahira. A uƙubar duniya Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wa duk wanda ya aikata laifin zina ga wanda bai taɓa aure ba ko mace wanda ba a taɓa aurenta ba, to Allah ya tanada musu bulala 100 waɗanda suke masu zafi. Ga waɗanda suke sun taɓa aure ko, Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada musu a duniya hukuncinsu a jefe su da duwatsu har sai sun mutu, saboda sun zamanto annoba a cikin duniya. Matuƙar aka ce mutum ya taɓa aure ko yana da mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, amma bai daina neman yin zina ba, to wannan mutum bai da amfani a duniya. Don haka shari'ar musulunci ta kashe shi tuni. Allah ya tsare mu. Allah ya ce kun ga mazinashiya ta mace da mazinaci namiji, ku bulale su bulala 100, kowanne a masa bulala 100. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ce kada wanda ya tausaya musu. In dai kun kasance kun yi imani da Allah da ranar tashi alƙiyama, to kada wani ya ce zai tausaya wa mazinata, saboda illar zina tana da hatsarin gaske a cikin al'ummar duniya. Allah ya tsare mu. A wata aya wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe rubutunta, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya bar hukuncin ayar nana. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa kun ga dattijo da dattijuwa, idan kuka kama sun yi zina, to ku jefe su jifa na kisa. Wannan ɗin uquba ce daga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka ‘yan uwa, wajibi ne mu ƙauracewa duk hanyoyi waɗanda suke na fasadi da ɓarna, mu koma mu bi hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sunnanta mana. Amma duk da haka, abun baƙin ciki a cikin rayuwar da muke a yau, mun koma matasanmu da dattawanmu ba sa sha'awa zuwa ga aure kamar yadda suke sha'awa zuwa ga aikin fasadi. Allah ya tsare mu. Ba za ka samu wanda zai ƙarfafa maka gwiwa, sawa'un matashi ne ko dattijo, akan ka yi aure matuƙar ka kai wa'annan shekarun. A'a, gaba ɗaya an taru, an haɗu, an zamanto ana danganta wato rashin auratayya da talauci da kuma rashin tarbiyya. Me zai sa ka yawaita auratayya? Sa gashi nan yara babu tarbiyya. Ai kai baka cikin waɗanda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri ku hayayyafa saboda na yi alfahari da ku. Wa ya gaya ma haka? Da ashe mutum ya yi zina sau ɗaya a rayuwarsa, gara ya auro mata guda huɗu ko yara 1000 ne ya haife su. Allah Maɗaukakin Sarki shi yake ciyarwa kuma shi yake karewa. Amma da zaran mutum ya faɗa a wannan hanyar, saboda wato aka ce kada ka saba da mummunan aiki, matuƙar ka saba da mummunan aiki to ba za ka iya dainawa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka ire-iren waɗannan zantuttuka da bayanan wato sun fito ne a bakunan waɗanda suke kafurai da kuma waɗanda suke maƙiya Allah da manzan Allah, saboda su ɗin ba sa ƙaunar saduwa da Allah ranar tashi alƙiyama. Su ba su yadda za a yi tashi alƙiyama ba, Ba su yadda akwai hisabi ba, ba su yadda akwai aljanna ba ko akwai wuta. Don haka su rayuwarsu kamar rayuwar dabbobi. Za ka ga suna fita matansu tsirara, suna ganin wannan shine wayewa, wannan shine wato samun yanci. To idan ko haka ne, aiko dabbobi sun fi mu gaba ɗaya wayewa, tunda ba dabba ita ba ta da wando, ba ta da riga, ba ta da ɗankwali, ko ba haka ba? A sai kenan dabbobi sun fi mu wayewa. Suna ganin ya kamata mu koma mu zamanto kamar dabbobi. Da ashe mutum ya yi aure, matashi ya yi aure, gara a buɗa masa hanyoyin da zai riƙa lalata, yana ganin wannan auren ma kama wata ɗawainiya. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shekara 25 ya yi aure. Kamar yadda na gaya muku a baya kuma, addinin musulunci ya yadda ko wanda bai wuce shekara 10 ma ba, idan yana buƙatar aure, idan akwai hali a masa. Idan akwai halin aure a masa, saboda gudun kada a hana masa wannan auren da ƙarshe zai je ya faɗi a cikin wani yanayi wanda ba a buƙata. Kowanne ya san matsayin wato iri wannan yanayin, kowa ya biyo ta kan wannan hanyar kafin ya wuce. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Allah madaukakin sarki yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku amsa kira Allah da manzon Allah matuƙar ya kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon amsa kiransa da kuma biyayya a gare shi. Ya yan uwa, banda wannan kuma mu kwana sanin cewa wato aure yana da fa'idoji masu ɗumbin yawa. Daga cikin fa'idoji na aure dai, kowane ɓangare na ma'aurata zai tsare wa ɗan uwansa buƙatarsa na sha'awa. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta idan aka yi aure, shi namiji ya kasance shi ne zai ɗauke ɗawainiyar matarsa, ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da wurin zama, duk waɗansu ayyuka waɗanda suke masu wahala, namiji ya ɗauke wa matarsa waɗannan. Saboda su mata Allah Maɗaukakin sarki ya yi su suna da rauni. Ƙarfin jikinsu da lafiyan jikinsu da ƙwarin jikinsu ya bambanta daga ƙwarin jikin namiji da lafiyansa da ƙarfinsa. Don haka duk ayyuka waɗanda suke na wahala, a je a yi gwagwarmaya, a nemo abinci, a yi noma, a yi kasuwanci da sauran ayyuka, duk Allah Maɗaukakin sarki ya azawa maza. Su mata kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu ayyuka waɗanda suke masu sauƙi. Su kula da gida, idan suka haifi ‘ya'ya su kula da waɗannan ‘ya'yan da tarbiyyansu a lokacin da suke ƙanana. Su rinƙa gyaran gida, su yi girki da makamantansu. Waɗannan su ne ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada wa matan su rinƙa yi. Don haka ba daidai ba ne kai namiji ka ce ka yi wa aure amma kana buƙatar matarka ta fita ta rinƙa zuwa tana kasuwanci ko tana aiki da zimmar wai ta taimaka maka akan harkan shefinenka ko kuɗin makarantar yara. Ko da matarka ta mallaki arzikin duniyan nan kakaf, sai dai idan ta ga dama ta ɗan maka sadaka, amma ba wai haƙƙinta ba ne ta ciyar da kai ko ta shayar da kai ko ta tufatar da kai ko ɗanka. Allah ya sa mu gane. Sa'an nan kuma wato kowane ɗan adam, sawa'un namiji ko na mace, yana buƙatar wanda zai taimaka masa bayan shekarunsa sun yawa. Bayan ya manyanta yana buƙatar ɗan da zai tattala shi, ya kula da shi, an gane ko, ya biya masa buƙatunsa na rayuwa. Hakanan kuma yana buƙatar bayan mutuwansa ya samu ɗan da zai rinƙa masa addu'a a bayansa. Saboda yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗan adam zai ribata a bayan mutuwansa idan ya bar ɗa wanda yake nagari, kuma wannan ɗan yana masa addu'a a bayansa. Ba zai yiwu kai namiji ko ke ta mace ki samo ɗa wanda yake nagari, wanda zai amfane ki a duniya ko ya amfane ka a duniya, sa'an nan kuma bayan mutuwarka ya amfane ka, har sai idan ka samo wannan ɗan ta hanyar auratayya, wanda ko wannan aure ne wanda addinin musulunci ya shar'anta, wanda ya cike da sharuɗansa da kuma rukunansa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Allah ya ba mu ikon yin kyakkyawan aure. Waɗanda suka yi aure, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Waɗanda ba su samu halin yi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon yi. Waɗanda suka fada a cikin yanayi na zina, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su. Saboda mutane da yawa sun fada a cikin wannan babin.
Manyanmu da ƙananunmu, musamman an ce inda za a lissafa matasa a duniyar yau, a kasa matasa gida 100, to waɗanda suka kuɓuta daga cikin wannan ɓangare watakila ba za su wuce kashi 10 ba. Haka nan kuwa ba matasa kaɗai ba, har da ma waɗanda suke dattabai. Wani yana da mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, amma duk da haka bai kame ba. Wani kuma yana ganin mace ɗaya ta wadace shi, bai buƙatar damuwa, ‘ya'ya biyu, uku shikenan an dakatar da haihuwa, amma kuma ya kamo wa 'yansu gidaje, yana musu cefene, yana musu abin da ma bai ma matansa na gida. Sabida me? Sabida kawai aiki na shaidanci. Kuma wani ba ɗaya ya ajiye ba, ba biyu ba, ba uku ba, wani kawai ya maida su kamar riga ne, yau ya ɗauko wancan, gobe wancan. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Duk wanda ya fada a cikin wannan yanayin, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya nisantar da shaiɗan daga gare mu kamar yadda nisantar da shi daga annabawansa da bayinsa na ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu yi salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.